Wai bana sun yi maulidi lafiya kalau. Ba mu samu damar sukan su ba saboda rikicin da yake tsakaninmu. To, kun yi lafiya kalau? Ta yi jiya ma ni haɗin caccaki maulidi. Wancan sati ma haɗin caccake shi. Na ce kashi ya fi shi. Saboda akwai kashi alhallari, akwai Izziya, akwai Ishimawi, akwai Askar, akwai Muktasar, akwai a Buhari, akwai Muslim, duk ta hadisi akwai babin kashi, amma babu babin maulidi. Har yanzu mun sa kuɗi ba wanda ya ci.
Bayan Allah, alfarman shekarunsa, alfarman hurhuran gashinsa, mu mun zo a cikin girmamawa mu haskaka haske akan wannan duhun bayanatin da ya isar a cikin zukata da ka'unan mutane. Allah ya tuyima annabi yaki, in ji malamma, wai Ubangijin Allah na hoda: Innal lazina yu'uzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. A ga haka Ubangijin Allah ke sanar da annabi: fasbir alama ya kuluna ya Rasulullah, ka samu haƙuri akan kazaman lafuza da suke isarwa zuwa ga janibinka ya Rasulullah. Wanga duk baki dai ya wadatar raddi ga Ubangijin Allah zuwa ga irin masu isar da ƙazaman lafuza zuwa ga janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tau, bayin Allah, na ɗaya, akwai abin nan da ake kira logic. Ya yi amfani da logic ya isar da wannan fahimta a cikin zukatan da ka'unan wasu. Za mu faffasa muku ku fahimci al'amari insha Allah. Shi ne na ɗayan din. Wayan ga malamma da ya doke su suka zama jagorancin hujjansa cewa kashi ya fi maulidi, ku gafarce ni. Ina manufansu? Babu shakka manufansu shine sun yi ƙoƙari ne suka fidda fikihi don a san illan najasa na kashi. A san kashi babban najasa ne, babban dauda ne da Allah bai so. Shi sa mu salkaka kanmu, mu kiyaye kanmu da kayanmu da kuma jikinmu a lokacin da za mu fuskanci Ubangijin Allah, a lokacin da muke a cikin kowane hali. Kashi najasa ne, Allah baya son najasa. Inna Allaha yuhibbu tawabuna wa yuhibbul mutatahhirin. Al-tahara, salkake jiki, haka ne manufansu ke. Shi yasa suka gwada muna kaskancin kashi, mu kiyaye ta. Shi ba haka yayi ba, sai ya yi amfani da wannan ya kaskatar da murna na ranar haifuwan annabi. Na biyu, sun darjata kashi ne, sun gwada muhimmancin kashi ne? Ba haka suka yi ba. Maulidi kuma an gwada daraja kiman annabi ne. That is it. Shi sa mantiki ya use. Inda sun gwada darajan kashi ne, suka kamanta kashi da maulidi, shi mu ce ya nakalo a kansu ya zama hujja. Ba haka suka yi ba. Shi sa shi dai ya yi amfani da logic ne, ya dogara a kan fikihinsu na kashi, mu guji kashi, ya dogara a kan maulidi. Cikin ikon Allah mun ba shi kayan shi, ya kwashi kayansa, magana ne na kansa, su kuma mun wanke su insha Allah. Bayan Allah, yanzu zaman za ta soma. Cikin littattafan ga da ya kira Imamun Muslim, Imamu Bukhari, Imamu Maliki, ga su Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majja da shahararrun malamma sun rawaito hadisi mutlak, sahihin hadisi, mutawatirin hadisi. An tambayi annabi ina manufan azumin da yake yi ranar Litani, sai ya ce musu: yau mu wulidtu fihi, wannan ran Litinin aka haife ni. Kaga wannan ya zama muna prototype, foundation, hujja cewa annabi ya recognize, ya kuma darjata ranar da aka haife sa. A wannan lokaci za ku ce ai azumi yayi ko? Muka ce ai kun bar al'amarin yayi sauƙi. Ya'ani Annabi ya recognize ran da aka haife sa, ya kuma darjata wannan rana. Wannan kawai ya isa. Masha Allah. Ya'ani tilas ne, dole ne, wajibi ne ga ni da kai mu yi murna, mu yi nishadi, mu yi alhamdulillahi an haifi Annabi, ran da aka haifi Annabi. Kan mu zama kaman shetan, mu yi kara ranmu ya bata cewa an haifi Annabi a wannan ranar ran Litani, in ji wa Imam Ibn Kasir. Ya za ka bayan da murnanka? Shine na daya. Alil misalin alamari da ya yi kama da maulidi shine rafanin Annabi Abu Lahab da Alkur'ani ya tabbatar yana cikin wutan jahannama. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Makiyin Annabi, bai son ya ga Annabi. Amma ran Litani da aka haifi Annabi, kuyangansa ta sullo da gudu ta zo ta sanar da shi, mai gidana, an haifi Annabi, an sa masa suna Ahmad, wanda Allah ya fi yabo. Shi da ita sun zama mai jamhur ke, su biyu suna da yawa, ya fi mutum dai. Suka hadu, suka yi murna, suka yi nishadi, suka ji daɗi, hal ya ce, je, na sake ki Suwaiba, yau ke ba slave ba ne, ke ba baiwa ba ne. Ya yi murna, ya ji daɗi. A gaba Saidina Abdallah ibn Abbas, sahihin hadisi, Imam Bukhari ya rawaito, wai ya gansa a cikin mafalki yana tambaya, rafani na Abu Lahabi nan fa? Rafaninsa Abu Lahabi ya ce, kullum ina cikin azaba, face ran Litani ba mini azaba, kuma Allah na bani ruwa a cikin yasan din nan ina sha. Kasance cewa ran Litani ni da Suwaiba mu hadu muka yi murna muka ji daɗi an haifi Annabi har na sake ta. Maulidi kenan, a hadu a gwada murna, a yi nishadi, a ji daɗi, an haifi Annabi. Taruwan nan su biyun ga sun taru ke. Wannan kawai kuma ya tabbatar mi da hujja na bayyanar da murna cewa an haifi Annabi, insha Allah Rabbi. To, yanzu mu ji wanga hujjoji biyun ga mu dasa aya. Na daya, mu ma mun ba ku $10,000 cash in kun iya kun zo muna da hujjan musabaka cewa Annabi ya yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'in tabi'in tabi'in, karni na daya, na biyu, na uku sun yi musabaka. Shine a tara yara su yi Quran competition, a zabi na farko a ba shi award. An yi wannan, Annabi bai yi ba, ba wanda ya yi, ba hujja. To, na kuka samo fahimta na musabaka? Kun dogara a kan maganan Annabi na uku. Cikin wannan magana kuma mu ma muka dogara muka fidda maulidi. Shine wai Annabi ya ce, ku gwada ma 'ya'yanku soyayya na ni Annabi, su so ni. Na biyu, ku gwada musu kuma soyayyan Ahlul Baiti, jini na, gidana. Na uku kuma ku gwada musu soyayyan karanta Alkur'ani. A kan soyayyan karanta Alkur'ani shine wasu suka ce wai wasila ne wannan musabakan din da aka dogara a kai, aka ijtihadi, aka istinbati, ya zama alamari na encourage yara, ƙarfafa gwiwan yara su karanta Alkur'ani. Muka ce wow, shi yasa ijtihadi ne ko? She muka ce to yaya za ku kuma hana wasu wanga right na ijtihadin kundin da na istinbatin kundin? Su kuma a yayin nan da suka zauna suka ce Annabi ya ce a gwada ma ya'ya soyayyansa, suka ce maulidi kuma wasila ne, anya ne a cikin anyoyi na gwada ma yara soyayyan Annabi da za su dawwama a kai su so Annabi. Su kuma suna da right su fidda wannan, ya ku za ku hana su wannan? Kun gani, ba adalci. Insha Allah mu ji wanga hujja. To, yanzu mu ji abin da Sharhi Ibn Taymiyya ya hoda danganci da maulidi da masu kuma yin maulidin. Fahimtan Sharhi Ibn Taymiyya, ra'ayinsa maulidi bid'a ne. Amma duk da shi ya yi la'akari, ya yi very careful a kan kalamai na turjatawa, a kan kalamai na kaskatawa, a kan kazaman kalamai zuwa ga masu yin maulidi, zuwa ga janibin Annabi, don ya san manufansu Annabi ne. Shi yasa akwai hasari, akwai hasari wajen zabar da kalamai zuwa ga janibin Annabi.
Me Shehi Ibn Taymiyyah ya faɗa gashi nan a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim. Gashi me ya faɗa a nan, wai wa kazalika ma yahduthuhu ba'd an-nas imma madahat lil nasara fi milad Isa alayhi salam wa imma muhabbati lil nabihi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zima, wallahu qad yusibuhum ala hazihi muhabbati wal ijtihadi. Sharhi Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa kenan, gashi nan ku karanta. Wai halwata na yau akan alamari na mutane da suka dawwama suke wannan maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hujjansu biyu ne. Na daya, la'alla suna kwaikwayo ne ga wa'annan mabiyan Annabi Isa da suke maulidin Annabi Isa alaihi salam. Au la'alla soyayyansu ne ma Annabi, wa imma muhabbati lil nabihi sallallahu alaihi wasallam, la'alla soyayyansu da ne suke gwada ma Annabi, wa ta'azima, da girmama shi da darajar shi. A ga haka, wallahu qad yusibuhum, Allah zai ba su lada. Kad, kad. Mu je mu nemi ma'anan kad a aya, hadisi, mu zo mu dogara a nan mu samu ma'anansa. Kad aya, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. A cikin alayyan Annabi, tabiyoyin Annabi, tabbas hak akwai misalai, alil misali cikakkensu da ni da kai za mu yi kwaikwayo. Lakad, tabbas. A hadisi akwai hadisin da Annabi ke cewa, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani." Duk wanda ya gani a cikin mafalki, kad, tabbas nin kuwa kenan ya gani. Ma'anan kad, tabbas, dole ne, hakika ne. Muka doko wannan ma'ana, muka dogara kan wannan, wallahu qad yusibuhum, Allah zai ba su lada, ya'ani dole ne Allah zai ba su ladan akan wannan soyayyen da suke tabbatarwa ma Annabi, akan ijtihadin da malaman suka dogara akai. Malamma suka zauna suka yi ijtihadi, kamar yadda aka yi ijtihadi mai musabaka, suka sanar da mabiyai, mabiyan suka dawwama a kai, kasance cewa su kuma soyayyansu ne ma Annabi kan wanga ijtihadi malamansu. A ga haka kan wannan ijtihadi da soyayyen Allah zai ba su lada. Sharhi Ibn Taymiyyah. Dan Allah ku shiye wannan. Ni ne dan makarantar ku Takalmin Shehu Ibrahim a kasa na America. Inda na yi kuskure Allah ya gafarce ni, inda na dace kuma Allah ya sa mu duka a cikin mizani, insha Allah. Assalamu alaikum